Yawwa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad
Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalin wal akhirin. To za mu ruga as-sujuda ala al-ardi. Muna nuquta ta 27 muka kwana wancan satin. Yau za mu tashi nuquta ta 28. Ta 27 da muka kwana akan ta na ga tana da tsawo, balanta ne mu irin haɗa bakin fatanya ɗin nan za ta yi mana afuwa, doguwa ce, akwai bayani ko 30 da haka ne ta 27 ko. Yau za mu tashi a ta 28, inda duk da ita bindin waccan ɗin an ce mana luƙila, an lura za ga wani da aka ce a cikin Bihari jizi'i na 85, shafin da za mu karanta yanzu, an lura kun ga wajen shafi na 51, an lura nukuda ta 28 za mu tashi, shafi na 51, an lura yawwa la ya kabal, kaga wajen kenan nan ya kamata mu tashi. To za mu yi kabalu mu koma baya mu ɗan taɓo can goshin suturar farko, in mun tsallake sutura ta ɗaya a shafin za mu ga wani waje an ce mana wa fil bihari ko ka san farkon shafin ya ce zakaraha al-muttaqil hindi fi babis sujudi. Wannan kalman muttaqil hindi ya ambace ta a cikin babus sujud, wa in kana madmunaha ama, duk da dai abin da ta kunsa duk ɗaya ne, abubuwa an kawo mana ba duk wancan satin mu yi ba. To a cikin bihari ya kawo juz'i na 85 shafi na 156, nuqila al-hadithu an da'aim al-islam, an ciro wannan hadisi daga da'aim al-islam haka za haka an aliyin alaihi salam, daga Imam al-aminci Allah ya tabbata a gare shi. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa, kala ya ce innal arda bikum barra, ƙasa sikana ce a gare ku. An lura haka na ce mana ko to barra, to bari mu ce dunkulallen alheri. Tayammamuna minha, kuna taimama daga ita, wa tusalluna alaiha, kuma kuna sujuda akanta. Kaga an yi isti'ara, wata sujuduna alaiha, sai aka ce wasu salluna alaiha, kuna sallah akanta, ma'ana kuna sujada akanta. A fil hayati, a nan rayuwar duniya, wa hiya lakum kuma kifa'a ko kafa'atu, sannan kuma sutura ce a wajen ku fi fil mamati, yayin mutuwa, an ga mutu ita ce take sutura. Min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, haka aka ce ko. To shine ya ce kifatun, ita ce sutura ku kuma fil mamati lokacin mutuwa. Wa zalika min ni'matillahi lahul hamd, wannan kuma ni'imar Allah ce, godiya ta tabbata a gare shi. Fa afdal ma yasjudu alaihi almusalli, mafificin abin da mai sallah zai sujjada a kansa al-ard, ya ce shine ƙasa naqiyatan. Ka gani ko? Naqiya tsarkakakkiya. Na ya da ja ko ka kiya? Oh, na ji ko ka kiya, ka kiya na gaje. Yawa naqiya ko? Yawa. Yawa tsarkakakkiya, yawa ba naqiya bace, naqiya. Naqiya ita ce tsaftatacciya, ƙasar da ba ta da gaurayi. Ka gani ko? Ba a cakuɗa ta da kowace ba, ƙasa. Ka gani ko? To shikenan. To sai nukuɗa ta 28 ya ce la yaqbalu Allahu salatan, Allah bai karɓar sallah. Nan an kawo na kira salatan, kowace iri ce, ta nafila ko ta farilla ko ta nazar. Ka gani ko? Sai aka ce mana ta ƙaza'i ko ta ada'i. Ƙaza'in nan baba za ka yi wa kowaye ko ta kuɗi. Ka san akwai sallar kuɗi ko? Yawwa, sallar kuɗi in wani na wasu mutane ya rasu ko azumi ana bin sa sallah, ya hau kan babban waliyin sa ya rama masa, shine ɗansa. In ɗan nasa ba zai iya ba, kamar musamman dai azumi a ce yana fama da ulsa, sai ya zo ya tsada da lafiyayyun mutane, nawa nawa zan biya? In suka ce masa duk azumi ɗaya zaka ba mu 10,000, sai ya ce to zan ba ku 100,000 ɗari duk ɗaya. An lura? Za mu ba, za ka biya mu 10,000 goma, shi kuma ya ce to zan ba ku 100,000 ɗari. Ya yi. To ya girmama ibadar sakamakon babansa ɗin in baba ne. In kuma nazar ne ya yi. Yanzu misali ba da dama ana nan an yi nazar ba na azumi da bayyana mai bayyana. Yawwa. To Allah ya kiyaye mana ciwon ulsa lokacin bayyana mai bayyana.
To kaga akwai nazar da dama, na san wasu ina ji kila na tuna musu, ko ina ji sai an tuna musu da nazar ɗin da aka yi cewa in mai bayyana ya bayyana, insha Allah akwai azummuka a gani, kuma ga inda za a rinka zuwa ana buɗe baki. In ya ce na me wannan, sai aka maka Allah kenan. An lura yawwa, da shi magana ce cikin magana ko. To shi kenan. To saboda haka irin wannan in mutum ya gaza sai ya biya shi ma, saboda tsaban murna mai bayyana ya bayyana. Nawa nawa an samu har za markas, nawa nawa za ku yi min azumi? Ni ma ina daga cikin wanda na nazara. Ko kun yi? Ce a wallahi Allah ya sa ban yi ba. To nawa nawa za ku yi min? Ni ma na yi. In ya samu mutum 10, in 30 ya yi alƙawari zai, ya samu mutum 10, kowa ce zai uku uku, sai ka ce nawa? Kowa ce a bashi 30,000, duk ɗaya 10,000. Ya ce zan ba ku 300 uku. Kaga su 10 na miliyan nawa? Na'am, miliyan 10, su 10 miliyan 3 3 ba, miliyan 30. Ka gani ko? Miliyan 30 riz. In mai bayyana ya bayyana, wani ma wata kyautar in yi bai san ma ya yi ta ba. Ƙwace na gaya muku kuma za a sha mamaki. Bari dai ga za a sha mamaki in dai kaɓaki ne na kyauta. To shi ne daɗa, to shi ne. To yake cewa salatan kowace irin sallah ce. Saboda haka ga ta nan, idan me ya ce la yusibul anfa minha ma yusibul jabin, duk sallar da abin da ya samu goshi bai samu hanci ba, Allah bai karɓe ta ba. Kun ga mu dage turba mu rinka ɗauko biyu. In dai ka san goshinka in kai sujada, in dai ka san hancinka ba irin na ba ne yana taɓo ƙasa, ka nemi turba biyu. Kaga duk ga masu dogon hanci nan, ga sanan tun daga waje har cikin nan dai sun zaka yi ko. To duk wanda ya san in yi sujada hancinsa yana taɓo ƙasa, to nan gun Imam Ali ya ce ka nemi turba guda biyu. A gani sallah ba a karɓar sallar da duk abin da ya sami goshi bai samun hanci, wannan sallar ba a karɓe ta ba. A gani ko? Kaga ƙasa ake so goshinka ya taɓa ko? To in goshinka ya taɓa ƙasa, kar ka bari hancinka shi kuma ya zama ba ƙasa ba ce ya taɓa, ko nabatul ardi wannan. To kun gani? Sai abin nan akwai namba a jiki, Kanzul Ummali, littafin ma na gida ne, shi ya kawo a juz'i na 7 shafi na 465. Kaga littafin sunna ne ma ko? Hadisi na abin da ya shafi 1986 a cikin Kanzul Ummali, ana aka kawo wannan batun cewa ba ma wai batun goshin ba, a'a, hancin da sallar da abin inda goshi ya taba ba na hanci ya taba ba na ƙasa, sallar ba ta yi ba. Kun ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Sai me nukuda ta 29 ko ya ce la tuqbalu salatum ko salatu man lam yusibu anfahu al-arda ko al-ardu. Yace la tuqbalu salatu man lam yusibu anfahu al-ardu, wanda ƙasa ba ta taɓa goshin hancinsa, ya ce sallarsa ba ta karɓu ba. Ko man la yusibu anfahu al-arda, hancinsa bai taɓo ƙasa, zaka iya juyawa. La yusibu anfuhu al-arda ko la yusibu anfahu al-ardu. An lura? Ya zama fa'ili ko ya zama mafa'uli, hanci ƙasa ta zama fa'ila ko ta zama mafa'uliya, duk wannan za a iya kawo a hadisi. Daga wa aka samu wannan hadisi? An Ummi Atiya, daga Ummu Atiya. A wani littafi gashi nan ya kawo lamba ko lamba ta biyu, yawwa. To shine ya kawo mana yake cewa Kanzul Ummali, shi ma juz'i daidai da irin wancan, shafi na 320 da abin da ya shafi 8, nan wannan hadisi ya zo shi ma. An lura? Sai ɗigo lamba ta 3 kuma, ai nukuda ta 30 abuwa, la salata liman la yamassu anfuhu al-arda, ba sallah ga wanda hancinsa bai taɓa ƙasa, ko ma yamassu jami, wanda hancinsa bai taɓa ƙasa kamar yanda goshinsa ya taɓa ƙasa, to bai da sallah. Kaga masu dogon hanci fa akwai aiki ko? An Ikrima shi kuma aka karɓo wannan, shi ma ga lamba nan, masauka mu duba lambar ko ta 3, ko da yake ashe ya bige su gaba ɗaya, da ta biyun da ta uku da ta huɗu gaba ɗaya duk an bige mana shi, shikenan an hutar da mu duka. Kanzul Ummali din ne kuma shafin duk ɗaya ne a nan karatuttukan suke. Sai nukuda ta 31 ko la yaqbalu Allahu salatan la yusibul anfa minha ma yusibul jabina, kamar na baya ko sallah bata, Allah bai karɓar sallar da abin da ya taɓa goshi bai taɓo ba shi hanci yake taɓawa ba. Daga Ikrima shi ma akwai lamba Ta huɗu ko? Ita ma an bige ta akan zulummal din ne, shafi da. Sai nukuda na 32 ya ce idza sajadta falsik anfaka bil ardi. Duk lokacin da kai sujada ka dan fara hancinka da ƙasa. Idza sajadta, allura, falsik anfaka, ka lura, ka dan fara hancinka bil ardi da ƙasa. Daga wa? An Ibn Abbas, ga lamba ta 5 ko? Shi ma Kanzul Ummal ne, juz'i na 8, shafi na 85, a nan aka kawo shi kuma. An lura? To sai kuma nukuda ta 33 ko ta 34 zami? Yawa, ta 33 ya ce usjudu da jami'i, usjudu alal ardi, ku yi sujada akan ƙasa, aw ala ma ambatatil ard, ku yi sujada akan ƙasa ko akan abin da ƙasa ta tsiras. Wannan ba duk kunne ne manzon Allah yake mana. Ku rinka sujada ku akan ƙasa ko kuma akan abin da ƙasa ta tsirar. Shi kuma ina aka samu? Ga lamba ta 6, Bihari, juz'i na 70 da ai 85, shafi na 154, a cikin Biharul Anwar wannan karatun ya zo. Sai me? Shafi sai ni kuɗa ta 34 daga an Ummu Atiya din can ko? Kala ta ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yake cewa inna Allah la yaqbalu salata man la yasibu anfahu al-ardha. Yace Allah bai karta ce Allah, manzo Allah ya ce Allah bai karɓar sallar da mai sallar hancinsa bai taɓo ƙasa kamar yadda goshinsa yake taɓo ƙasa. Sai ni kuɗa ta 35, la salata liman lam yada anfahu bil ardi ma ajabahatahu fi salati. Duk wanda baya sanya hancinsa tare da goshinsa akan ƙasa a lokacin sallah, la salata lahu, ba sallarsa ba ta yi ba. Akwai nan ba a wannan shafin? To gashi nan shi ma ya bige mana ta ɗaya, ta zuwi, ta uku ko duk a cikin Darul Qutni, shi ma littafin sunna ne, juz'i na 2, shafi na 349 ko. Sai me? Sai ni kuɗa ta 36, la salata liman la yadha anfahu ala radi, ba sallah ga wanda bai sanya hancinsa akan ƙasa. Nan hanci ya wakilci goshi kamar magana da ya mana a baya. Nan ba na biyu ko an bige ta. Sai ni kuɗa ta 37, la salata liman la yusibu anfahu min al-ardi ma yusibu al-jabina, kamar mun yi irinsa. Ba sallah ga wanda abin da yake samun goshinsa a ko inda ya ɗora goshinsa a sallah ba nan yake ɗora hancinsa ba. An lura? Sai ya kawo mana batun haka ne, sai hadisu Aisha. To za mu bar hadisin Aisha mu kwana nan ko? Kada ya yawa ya zama mun yi aikin Aisha. Yawa, to gobe sai a abin nan ko? To insha Allah, Allah ya kai mu gobe sai mu shiga hadisin Aisha ko? To sai mu ji me take cewa ko da ita da sauran mutane da aka kawo. To shikenan, bari mu maimaita. Yake ce mana la yaqbalu Allahu salatan, Allah bai karɓar sallah kowace iri ce. Shi yasa ma'anan na kira aka yi wasali biyu, salatan kowace sallah ce da na kira, wadda la yusibul anfu min ama yusibul jabin, a cikinta abin da ya taba hanci bai taba, abin da ya taba goshi bai taba hanci ba, ba sallah. Kaga sai mu dage mu kamanta. Sai na kuɗa ta 29, la tuqbalu salatu man la yusibu anfahu al-arda. Yace sallar wanda ƙasa ba ta taɓa hancinsa ko kuma hancinsa bai taɓo ƙasa, sallarsa ba ta yi ba. An lura? Kun gane abin da ake nufi? Ba wai ana nufin in mai gajeren hanci kai sallah ba. Kun gane? Ka zama ɗan rigima zai ɗauki wannan hadisi an ce duk mai gajeren hanci kaga bai hau kansa ya sallah ba. Saboda me? An ce ai sallar wanda hancinsa bai taɓo ƙasa ba ta yi ba. Ko? To ba haka ake nufi ba. Bi ma'ana in hancinka, in ka ɗora goshi a ƙasa kana jin hancinka yana taɓo ƙasa. Kuma alhalin inda goshin naka yake ƙila turba ne, nan kuma inda hancinka ya taɓa ya zama ba turba ba ce, wani abu ne na daban ko? To kaga kana sallah mai paralyze kenan. Ko sallah mai paralyze. To saboda kaga da sallah mai paralyze ɗaukan ta ma aiki ne a wajenka ko? Ko sun sace hurulin da aka ga baka ita ganta ta yi paralyze, aka ce ɗauka ta ga da ɗaki. Ai kaga ba daɗi ko? Yawwa, to saboda haka sallah ka cikakkiya kake so ka samu ko? To shine, to saboda haka wannan fahimtar za mu yi wa hadisin, kada mu je mu yi wata fahimta ta daban kuma a yi ta rigima. In wani ɗan rigiman kuma ya fahimci shi aka, to shikenan, ya je ya tana masu gajeren hanci sallah ko radda aka saka shi a gajeren ɗaki ya yi bayani ko shi ne kabari. Yawwa, la salata ko liman la yamassu anfahu al-arda ma yamassu al-jabin, wanda hancinsa bai taɓo ƙasa ma ai kama allura Ma ya masuhul jabin, kamar yadda hanci yake a goshi yake tabuwa. Nan kun ga shi ma hadisi ya mana, kaga dai gashi kusan iri ɗaya ne, amma fassara za ta la salata ne man la yamassu anfahu al-ard kama yamassul jabin. An lura, amma sai ka ce mana ma yamassul jabin saboda security word. Dan in ba ka zo an koya ma ba to ba ka gane ba. Amma in ka koya kuma in wani ya jawo ya burƙaƙa shi, kila sai rasa ya ma zai da ma ɗin nan. Ko in ya ce mata za a yi dace la ya masa anfuhu ya musul jabinu, kaga in ya ce za a yi dace shine yanzu shi ya zama za'idi. Amma munqati'a ce, menene tana da kafi a bayanta, kafin tashbih. Saboda haka za a ce kama ya musul jabin, kamar yadda goshi yake taɓo ƙasa. Daga Ikrima, ba ma maimaita ƙasa. La yaqbilu Allahu salata la yusiba ko salatan la yusibul anfa minha ma yusibul jabina. Yace Allah bai karɓar sallar da a cikinta abin nan ma yusibul jabina, abin da yake taɓa hanci, la yusibul anfa bai taɓa, ai abin da yake taɓa goshi, la yusibul anfa bai taɓa hanci. To wannan sallar a wajen Allah ba ta yi ba, Allah bai karɓar ta. Kaga duk wanda ya ji ana sai mai yara ko kuma dama musamman ga mai ilimi ne ake magana. Wanda yake bai sani ba, inda ya sani zai yi yanda ake faɗa ɗin nan ne. To yanzu kaga mu mun bambanta da su, kaga mun bambanta da wanda bai sani ba. Akwai wani wanda bai sani ba, inda ya sani shi zai aikata. To kai kuma yanzu da ka sani, in ka je kana yi wannan hukuncin ba zai taɓa ka. Shine ba matsala a ilimin kenan. In ka sani to yanzu fa aiki ya hau kanka. A gani ko sai mu dage. To saboda haka wannan kenan. Sai nukuda ta 31, la yaqbalu salatu ko la yasibul anfa minha ma yasibul jabina, ko ai ita ce dai muke yanzu. Yace idza sajarta, duk lokacin da kai sujada, falsik anfaka, ka dan fara hancinka, bil ardi, da ƙasa. Daga Ibn Abbas, usjudu ala al ardi, ku rinka sujada akan ƙasa, aw ala ma ambatatil ardu, ko kuma abin da ƙasa ta tsirar. An Ummi Atiya qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna Allaha la yaqbalu salata man la yusibu anfahu al arda, ko al ardu za mu ce Allah bai karɓar sallar wanda ƙasa ba ta taɓa hancinsa, ko kuma la yasibu anfuhul arda, hancinsa bai taɓa ƙasa. Dai da ga dama za ka fassara da haka, kamar da hanci fa'ili ko mafa'uli, ko ƙasa ta zama fa'ila ko mafa'uli, duk yayi daidai. Allura la salata liman lam yadha anfahu bil ardi ma ajabahatahu fi salati. Babu sallah ga wanda baya ɗora hancinsa akan ƙasa tare da goshinsa. Allura shine la salata liman la yadha anfahu ala ardi, babu sallah ga wanda baya sa hancinsa akan ƙasa kamar yadda a wannan ɗinsa yake taɓuwa. Kaga hadisin munqati ne ko? To la salata liman la yusibu anfahu min al-ardi ma yusibu al-jabin. Babu sallah ga wanda abin da yake samun to yake taɓa goshi a lokacin sallah baya taɓa hancinsa, to wannan bai da sallah. Sai aka ce mana yanzu aka mana hadisu Aisha wa gairi hafi amalin nabi, hadisin Aisha da wannan Aisha a irin aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. To wannan sai mu jira gobe in Allah ya kai mu sai mu leƙa mu gano ko. To insha Allah za mu yi da zango a nan. Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa kuma ya ƙara tabbatar da mu bayan Imamuna Ali da iyalansa. Kuma wanda bai gane ba, Allah ta'ala ka sa mu zama masa sila ya gane Imam Ali ya zo ya bi alfarma Annabi da iyalansa. Haka kuma wanda bai binciki kiran sayar ba, shi ma Allah ka yarda da mu mu zama aikin mu yana fahimtar da mutane kiran sayar, kada aikin mu ya zama yana kora mutane ko na ciki su fita ko kuma na waje ya kasa gane ina aka sa gaba. Allah kar ka bar mu mu zama haka. Alfarma Annabi da iyalansa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To.